Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan ta mai albarka, wato Sirrin Maki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Nuhu Shehu Kajiji. A cikin shirin mu na yau, insha Allah zan nuna muku yadda za ku gano account number ko ta Zenith Bank ta cikin wayar ku ba tare da kun zo banki ba. So yadda za ka ga mutane suna son samun account number su Zenith Bank sakamakon cewa suna da buɗe account ko kuma account number su ta ɓace, amma kuma wasu ne su buɗe account ɗin nan, kuma wasu ne su gano wannan account number tasu ta Zenith Bank ba. To insha Allah a cikin wannan namu zan nuna muku da wannan, amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, in ya kasance wani farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ko kuma ka daɗe kana bin wannan channel mai albarka, ka manta baka danna alamar subscribe ba, muna roƙon kai haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana kana ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye akan lokaci. Mun gode. Da farko dai, idan buƙatar hakan ta same ka, ana son ka shiga cikin gidan kira da layin wayarka wanda kake ganin Allah shi account ɗinka na banki, sai ka danna kamar haka. Sai ka danna *966*0# A daidai lokaci haka za ka danna, sai ka kira nan naka da ka buɗe account da shi a daidai lokaci, misali kamar haka. Alhamdulillah, kana buɗe a daidai lokaci sai ka danna next, wato number 6 a daidai lokaci, sai ka sa number 6, wato next, saboda babu zaɓi daga cikin waɗannan zaɓuka da suka nuna a wannan lokaci da ka kamar haka. Kana ka a daidai lokaci sai ka ɗan kasa retrieve account number, number 1 a daidai lokaci, shi ma sai ka sa number 1, sai ka haka. Kada ka manta fa minti 2 gare mu da wannan aikin. Matuƙar dai baka ƙare shi cikin minti 2 ba, to za ta mayar ka baya, dole sai ka sake da komawa daga farko. To a daidai lokaci kan ta ce mana "Easy banking account inquiry. Enter your debit card last six digit." A daidai wani lokaci mutane dama idan aka ce musu last six digit card sai su mamakin wa me lambobi ne. To a daidai wani lokaci sai ka diba katin ka, ATM card, za ka ga wasu lambobin da suka tashi da 5, ko lokaci kuma suna tashi daga 4. Lambobin kuma suna nan a jikin wato ATM card ɗinka a daidai lokaci kuma guda 16 ne. A daidai lokaci sai ka dibi guda shida na ƙarshe a daidai lokaci, wato sai ka amfani da su wurin nan, sai ka sa guda shida na ƙarshe, lamba shida na ƙarshen wato katin ka ta ATM card wadda ake amfani da ita wurin cire kuɗi. Kana sawa, misali mu ce a lambobin ga su a 125890, a ce wannan su ne a lambobi shida na ƙarshe ta card ɗin. A daidai lokaci sai mu sa su. Kana sa su sai ka kira. Insha Allah kana kira za ka ga cewa wannan account number ɗinka ta Zenith Bank ta bayyana. Sakamakon cewa ni bana da account Zenith Bank, nan muku ne kawai da za ku yi. Ina da shi da zan nuna muku ne, zan danna sending, saboda na sending za ka ga cewa wannan account number ta Zenith Bank ta bayyana, domin sai ka ɗauke ta ka rubuta ka je ka yi amfani da ita wato na daidai lokaci. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Kada ku manta ka danna mana like wannan bidiyo, sannan ka share wannan bidiyon, ta hakan ne mutane za su gani su ma su amfana. Na gode da kulawarku. Daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.